Lokaci. A yau zan nuna yadda mutum ba zai ƙara sayan data ba ta hanyar browsing, ta hanyar wani application da ake suna Stark VPN. Amma kafin mu je a cikin shirin, idan yau ne ziyaranka na farko a wannan channel namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe da like da share, mun gode. Da farko mutum zai je a Play Store nashi, gashi zan je wurin Play Store nawa, gashi ga Play Store nawa, na sa a bracket, zan yi haka, zan danna shi, gashi nan za ka jira shi ya buɗe. Wato yana buɗewa za ka zo ka yi searching a nan, gashi nan in kun kula ga version ɗin nan, gashi nan already na riga na abun nan ɗin shi, gashi nan Stark VPN latest version. Za ka danna shi ka yi searching ɗin shi haka, za ka jira shi ya buɗe. Yawwa. To idan kun kula gashi nan ya buɗe ya kama wannan fuskar, gashi nan fuskoki da dama ga su nan haka. To yanzu gashi zan danna shi, yawwa. To idan kun kula gashi nan ya riga ya kawo mu a nan fuskar inda gashi nan in kun kula mutane da dama sun yi amfani da shi. Yanzu gashi nan idan kana da shi ka je ka yi updating, idan kuma baka da shi sai ka je ka yi downloading, domin ko kana da shi yanzu ba zai ma ba sai ka yi updating ɗin shi. Gashi nan in kun kula a nan ƙasa inda aka rubuta gashi nan last updated, gashi nan sun rubuta June 1, sun yi updating ɗin shi a 1 ga watan June. Idan kuma kun duba yau, ina ji yau muna nawa ga wata, kwata-kwata bai wuce kwata-kwata kwanan shi 5 da updating. Yau muna Asabar, kwanan shi 5 da updating. To sai ka je ka yi updating ɗin shi. Sannan idan ka yi updating ɗin shi, za mu je mataki-mataki, zan nuna muku yadda mutum zai yi. Yawwa, nan kuma idan kun kula gashi nan, idan kun kula downloading ɗin shi gashi nan download, gashi nan a nan inda aka sa gashi nan 1 million plus, mutum miliyan 1 da ƴan kai sun yi downloading ɗin shi. A nan kuma gashi nan in kun kula gashi nan an sa everyone, kowa zai iya downloading ɗin shi, babba da yaro kowa zai iya yin downloading ɗin shi. Yawwa, kowa zai iya yin downloading ɗin shi. Gashi nan kuna gani nan mutane ne masu comment ɗin shi, gashi nan me gashi nan duk suna wannan, gashi nan yana cewa gashi nan "The last update I did on 31 May, it stopped connecting when I press the button to connect. Please keep on sending of notification." Gashi dai nan, gashi nan. To yanzu za ka yi updating ɗin shi idan kana da shi ya ba aiki, amma yanzu idan ka yi updating ɗin sabo zai je ma yanzu. To yanzu gashi nan mutum zai je updating ɗin shi. Already ni na riga na yi updating ɗin na, gashi nan yana nuna mun open. Yanzu za mu je a can ciki, za mu nuna muku yadda mutum zai je amfani da shi. Yanzu gashi nan, yanzu gashi nan in kun kula gashi a nan, gashi ni ga nawa a nan Stark VPN, gashi nan kun kula gashi nan. To yanzu zan buɗe shi. Yawwa, to idan kun kula yanzu gashi nan already nawa ya riga ya connecting. Yanzu gashi nan, gashi nan kuna gani ya riga ya connecting. Yanzu gashi nan yana ta, yanzu gashi nan zan iya browsing da komai yadda nake so, zan je in yi browsing da komai. Yanzu bari in nuna muku ma kafin in zo in yi disconnecting ɗin shi domin ku tabbatar da lalle wannan yana amfani, yana aiki. Yawwa, yanzu bari gashi zan fito. Yanzu gashi zan fito. Yanzu bari in je in shiga YouTube nawa yanzu ku gani. Gashi nan yanzu, gashi nan, gashi yanzu zan je in shiga YouTube. Yawwa, to in kun kula gashi nan YouTube ya buɗe, kuma ba data nake amfani da shi ba, kawai wannan VPN ɗin ne zan iya kallo in yi komai da komai. Gashi nan in kun kula gashi nan ga abubuwa nan, in kun kula gashi nan komai, ga fina-finai nan, kawai sai dai in buɗe, ga su nan in kun kula. Yanzu gashi nan ba tare da na je na saka data ko wani abu, kawai wannan updating ɗin, wannan application ne nake amfani da shi. To yanzu bari mu je mu koma application ɗin. Yanzu gashi za mu koma application. Gashi bari mu fito. To yanzu gashi nan in kun kula mun dawo application. Yanzu gashi nan ya riga ya connecting. Bari wannan tallar za ta abun nan, za ta cire. Bari wannan tallar muna jiran su cire mana ita. Yanzu za mu cire wannan tallar. Gashi, gashi. Yawwa. To yanzu idan kun kula gashi nan mun cire tallar. To.
To a yanzu gashi ya ƙara fitowa. Yawwa, gashi yanzu yana, in kun kula, gashi nan ya nuna connected. Yanzu gashi nan. To yanzu zan nuna muku yadda mutum zai je ya yi connecting ɗin shi. Yanzu in kun kula, gashi nan an sa Airtel, Nigerian Airtel 500 MB daily. To kun ga ko in kana Airtel za ka samu data 500 kullum, wanda za ina tunanin data 500 mutum zai iya yin browsing da ita da komai da komai. Kuma in kana da MTN shi ma za ka yi amfani da su, za ka yi connecting. Yanzu gashi bari in yi disconnecting ɗin shi domin aikin da nake yi dole sai na yi disconnecting ɗin shi. Yanzu gashi bari in yi disconnect, gashi nan, "Do you want to disconnect?" Yanzu gashi nan zan yi disconnecting ɗin shi. Yanzu bari mu jira shi sun kawo mana talla. Yawwa, sai mu yi close. Gashi nan. To yanzu idan kun kula za mu taɓa nan, gashi nan in kun kula, gashi nan in kun kula tsaruka ga su nan. Gashi nan akwai ma irin nan ina ji Zambia MTN 1 gig, gashi nan. To yanzu bari mu zo dai ga namu. Yanzu ga muna. Yanzu in kun kula, Nigeria Airtel Unlimited 2, Nigerian Airtel Unlimited, gashi nan Glo, Nigerian Glo Unlimited. Gashi yanzu in kun kula nawa yana kan Airtel 500 daily. Gashi nan 9 Mobile, gashi nan. Idan kuma 9 Mobile ne, gashi nan za su baka 150 MB daily. Yanzu in kun kula gashi nan, amma mu a nan ba su nuna MTN ba, amma in kana da MTN ne kawai za ka saka shi a wannan custom setting. To kana saka shi zai yi connecting. Yanzu in kun kula duk line da kake da shi, yanzu misali kana da layi biyu, MTN da Airtel, za ka iya amfani da su ba tare da ka sai data ba, za ka yi browsing ka yi komai duk yanda kake so. In kuma kana da Glo da 9 Mobile ne, su ma za ka yi amfani da su, za ka yi browsing kyauta ba tare da ka je ka saya data ba. Kuma wannan saɓanin VPN na da wanda kuka sani, wanda sai dai kawai ka hau irin ka yi amfani da shi a wajen Facebook, ba zai shiga abun nan website ko Opera ko Chrome ko wani abu. Wannan duk inda za ka shiga, ko Chrome ne ko Play Store ko Chrome ko Opera Mini, duk za ka shiga ka yi amfani da shi. Kuma za ka je ka yi downloading na abubuwa idan har ka yi connecting ɗin shi, kuma za ka zo ka gan shi a ciki. Saɓanin na da wanda ba za ka iya downloading ba kuma za ka iya wasu abubuwa, kawai 10 MB 10 ne suke ba. Amma kuma wannan yanzu an riga sun yi updating ɗin shi, sun ƙara inganta shi, don haka za ka iya browsing kamar yadda ake sayan data, komai za ka iya yi. To haka shi wannan VPN idan ka je ka yi updating ko ka yi downloading ɗin shi, komai za ka iya yi. Ta haka za ka je ka yi amfani da shi ba tare da ka sayi data ba. Inda ko da mutum bai iya sayan data zai yi amfani da shi. Ƙarshen bidiyon mu na yau kenan. Kasance da mu a bidiyo na gaba domin samun irin waɗannan shirye-shirye masu amfani da ƙayatarwa da kuma.